'Yan uwa, yau muna 7 ga watan April, yau rana ta hau daraja 17, wanda yake nuna sharafinta, duk da mun ta sanar da ku a ayyuka da muka ba da na kwanan nan, ba ɓoyayyen abu ne ga wanda suka bibiye mu ba. Abubuwa duk da aka gabatar, Allah ya sanya ijaba. Kuma har yanzu da dama mutum ya daure yayi karatun irin su Suratu Yusufa, irin su Wa Alaƙaitu, ko da 1000 ce mutum yayi. In kuma Yusufan ya samu ƙafa ɗaya yayi, wanda bai zai iya karanta Suratu Yusuf sai yayi Wa Alaƙaitu Alaika Mahabbatan Minni. Wanda ba zai iya ta ba, yayi Ya Wadudu ko da 1000 ce, ya tofa a ruwa ya sha, da niyyar samun karɓuwa, samun biyan buƙata, samun farin jini, masu neman aure, masu neman mazaje da za su aura, misali mata kenan, maza masu neman matan da za su aura suma duka wannan, masu neman ɗaukaka, masu neman farin jini a harkar mulki, masu neman karɓuwa a kamfani da suke aiki ko a wajen ma'aikatan su haka, duka sai a yi. To amma yanzu abin da nake tafe da shi muhimmi ne, ƴan uwa. Akwai masu yawan kukan ijaba. Wasu na gansu face to face, har sun zo sun same ni. Malam, ka ji mutum kamar aljani wajen buga aiki. Ayyukan duk da nake ba da ni, wasu na mammanta su. Da ni ma a rubuce suke, wasu sai na ɗauko na rubuta. To amma su a kansu, malam, ina yin aikin da ka ba da na kaza, ina yi da na kaza, ina yin na kaza. Aikin da ka ba da wanda ake karanta kaza kaza ina yi shi. Aikin da ake kaza kaza, malam, ka ji mutum kamar aljani yana buga ayyuka. To amma kuma sai ya ce maka, malam, sai in ji kana ta faɗa cewa wane ya samu ijaba, wane ya samu ijaba, ni kuma gashi dai shiru. To da farko, wanda duk yake kan layin nema to yana kan layin samu. Kuma musamman gun da kake nema ɗin gurin me da akwai ne, kuma mai ungo ne baya gajiya da ungo. Saboda haka da farko ina ganin duk masu irin wannan himmar kuma su ga jinkiri, to ina musu bishara, akwai alama ta soyayyar Allah da yake wa bayinsa, yakan yi musu haka. Ban ce kuma wanda ake amsa addu'an su ba soyayya ba, a'a, su ma da irin nasu falalan. Saboda haka kada wannan ya zama damuwa, sannan kuma kada wannan ya zamo an sare da yin abubuwan da ya kamata mutum yayi. A'a, ka ci gaba da yi, kar ka karaya. Wanda ya nace zai shiga, wanda ya ƙwanƙwasa ƙofa za a buɗe masa. Saboda haka a ci gaba da yi. Sannan kuma da yawa nakan ce mutane a yawaita yin ibɗalus sihiri, maganin baki kenan, maganin sihiri, a yawaita yin sa. Sannan nakan ce a yawaita yin sadaka haka, wani lokacin takan tashi aiki. To yau wani aiki nake ba zan ba da a gurguje, kamar yadda wato na wannan ƙorafin da ake yi na ka buga wancan, ka buga wancan neman ijaba. To nemo ruwanka mai kyau kan ka kwanta ka saurare ni. In ka zo kwanciya ka samo ruwanka mai kyau ka ajiye. Ga abin da za ka karanta: Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. To idan ka zo kwanciya da alwalarka, sai ka ɗauko wannan ruwan, sai ka tofa inna a'ɗainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, ƙafa 200 za ka tofa. Ƙafa 200. In kai ɗaya ka tofa, ko kuma in ka kawo shi bakinka kana karantawa, in kai 200n na ƙarshe, na 200n sai ka tofa, duk yadda kai yayi. To sai ka sha. Gobe ma kai haka, jibi ma kai haka. Sabon karatu zaka dinga yi. Kai kwana 3 kana yi ko kai kwana 7 kana yi. Da Allah sai ka bugo min waya ka ji me ka gani. Allah ya dacar da mu. Assalam.